Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyan yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci za mu zo da madaidaita, wani lokaci kuma za mu zo da yara ƙanana. Kowanne daga cikinsu ya ba mu irin nashi gudunmawa a ɓangaren farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. To, alhamdulillahi, yau muna tare da 'yan, zan ce, tsaka-tsakiyar matasa, teenagers, wanda za su ba mu nasu gudunmawa, inda za mu tattauna da su akan drug abuse. Amma kafin mu faɗa da zurfi, zan so kowanne daga cikinsu ya gabatar da kanshi, farawa da hannun dama. Malama, bismillah.
Sunana Fatima Abubakar.
To, Malama Fatima, muna miki maraba da zuwa.
Sunana Rukayya Abubakar.
To, Malama Rukayya, muna miki maraba da zuwa. Zan koma ɓangaren hannun hagu. Malam, bismillah.
Sunana Mukhtar Muhammad.
To, Malam Mukhtar, muna yi maka maraba da zuwa.
Sunana Muhammad.
To, Malam Mu'ammar ko Muhammad? To, Malam Muhammad, muna yi maka maraba da zuwa. Kamar yadda na gaya muku, za mu tattauna ne da su akan drug abuse. Drug abuse dai ban san sunan da za mu ba shi ma kai tsaye da Hausa, amma ina jin duk inda aka ji drug abuse an san me ake nufi da hakan. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, Malama Fatima, zan so ki gaya min me kike fahimta, me kika fahimta da drug abuse. In an ce drug abuse, me ake nufi?
Kamar ka sha magani ba tare da izinin likita ba.
Masha Allah. Ta ce drug abuse kamar ka sha magani ne ba tare da izinin likita ba. Malam Mukhtar, za ka yi mata ƙarin bayani?
Eh, kamar ka sha magani ba tare da izinin likita ba, ko wani babba ko wani wanda ya ƙware a abin nan.
A harkan magunguna ko? Masha Allah. Ya ce ba ma likita kaɗai ba, har da ma waɗanda suka ƙware a ayyukan magunguna, idan ka sha magani ba tare da su suka gaya maka ba ko kuma su suka baka izini ka sha ba, to sunan abin da ka yi drug abuse. Malama Rukayya.
Kamar ka sha magani ba tare da izinin likita ba, ko kuma ka sha maganin da ba sa ka domin ka sha maganin can ba.
Masha Allah, kamar maganin da ita kuma ta yi mana ƙarin bayani da ka sha maganin da ba sa ka aka yi ka sha ba. Masha Allah. To, Malam Muhammad, kai ma za ka yi mana ƙarin bayani?
To, kamar ka sha magani da ba tare da wani likita ba ko wani jami'in kiwon lafiya. Kamar yanzu likita ya ce ka sha magani so kuma biyu a rana, kuma ka je ka sha so huɗu a rana.
Masha Allah. Ya ce ba ma kawai maganan izini ba ne, da ma yanayin sha ɗin. Misali, a ce ka sha magani sau biyu a rana, kai kuma sai ka ga kamar sau biyun bai ishe ka, sau biyun ba zai yi maka aiki ba ko kuma bai yi maka aikin da kake so ba, sai ka je kawai ka sha sau huɗu. Sunan abin da ka yi drug abuse. Saboda haka ya kamata mu fahimci wannan al'amari sosai da sosai, don ya faɗar da ya sa mutane, ya jefa matasa da yawa cikin hatsarurruka da yawa, wanda ya kamata mu kula sosai da wannan ilimi da waɗannan teenagers ɗin suke ba mu. Malama Fatima, to wasu irin magunguna ne ma ake amfani da su? Wasu irin magunguna ne ake amfani da su banda, na san in aka ce drug abuse ba kawai ana maganan ƙwayoyi ba ne, ƙwayoyin magani kamar su Panadol, su paracetamol, su Benylin da sauransu. Akwai kuma wasu abubuwa da su ma miyagun ƙwayuka ne, ko kuma a ce hard drugs. Za ki iya gaya mana ko ɗaya ko biyu?
Kamar taba.
Masha Allah. Ta ce kamar taba. Taba ma za a iya ce mishi abin da zai iya cutar da mutum ko? Duk da shi ba maganan abun magani ba ne. Malama Rukayya.
Kamar wiwi.
Kamar wiwi, su ma duka abu ne wanda za su iya bugar da kai, abu ne wanda za su iya saka ka hankalinka ya gushe, baka san me kake yi ba. Malam Muhtar, wasu abubuwa ne kuma wanda za su iya illata mu idan muka sha su?
Kamar cocaine.
Masha Allah, ya ce kamar cocaine. Malam Muhammad.
Kamar su marijuana.
Masha Allah, ya ce kamar su marijuana, su heroin, su cocaine da dai sauransu. To ni abin da ma yake ban mamaki, malamai na, Malama Fatima, Ruqayya, Muhtar da wannan. Kun ji labarin abubuwan da mutane suke sha, matasa suke sha, kamar a ce ruwan kwata ko wasu abubuwa makamancin haka, su ma da sunan don ya bugar musu da ƙwaƙwalwa don su yi maye. Kin taɓa ji, Fatima? Baki taɓa ji ba? Ke fa? Ke ma baki taɓa ji ba? Muhtar dai na san wataƙila ya taɓa ji. Kamar me?
Kamar wani ne a layinmu ya abun ya sha, ya yi drug abuse da yawa, shine ya dawo mahaukaci.
Ya dawo ma, a'a. Ina nufin banda cocaine da su Benylin da sauransu. Akwai abubuwa kuma da dama wanda yanzu kamar wasu aka ce sai su je su sha ruwan kwata. Shi ma yana bugar musu da kai. Baka taɓa ji ba ko? Muhammad fa, baka taɓa ji ba? To abin da dai muke so a fahimta shine duk wani abu da zai gusar maka da hankali, ko ruwa ne, idan har idan ka sha wannan ruwan zai sa hankalinka ya gushe, to sunan abin da ka yi drug abuse, kuma sunan abin da ka yi ka sha ƙwaya. Ƙwaya ne kai tsaye za a ce muddin wannan ruwan zai iya tafiyar maka da hankalinka, zai iya gusar maka da hankalinka, to sunan shi ƙwaya. Mun gane? To ina jin ya kamata mu gaya wa masu kallon mu matsayin wannan abun a addinin Musulunci. Muhtar, za ka iya gaya mana shan ƙwaya, ko kuma in ce bugu, mutum ya sha abu don ya bugu, yana da asali a addinin Musulunci, yana da kyau?
A'a, Allah ya ce duk abin da zai gusar ma da hankalinka kar a sha shi.
Masha Allah. Malam Muhtar ya ce mana Allah ya ce a cikin Alƙur'ani duk wani abun da zai gusar maka da hankalinka kar ka sha shi. Abun ƙwaya ne, abun maye ne. Saboda haka mu guje shi. Malama Ruqayya, za ki iya gaya mana ke ma wani abun da kika sani wanda ta mahangar addini?
Kaman in ka sha giya, ba a addini giya bai zo ba saboda zai iya illatar da kai ko kuma ya haukatar da kai duka.
Masha Allah. Ta ce a addini giya bai zo ba, ita a wurinta ma bai zo ba ne kawai, kawai bai zo ba. Wai yas'alunaka anil khamri wal maisir ko qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Allah yana gaya mana a cikin Qur'ani, yana da tayu yana da amfani, amma kuma cutar wanda zai yi maka yafi illan da zai yi maka amfani. Saboda haka abin da zai illatar da kai duka Allah bai yarda da shi ba. Allah ya ce wala tulqu aydikum ila tahluka, ko kada da hannunka ka je ka ɗauki abin da zai cutar da kai ka sha, Allah ya hana. Saboda haka mu kula sosai, mu kiyaye. Malam Muhammad, to yaya za mu gane cewa mutum yana shaye-shaye?
Daga halayyarsa, yadda yake haɗuwa da mu mutane ne.
Irin maganan shi, daga halayyan shi, za ka ga duk abin da yake watakila baya cikin hankalin shi, abu kaɗan watakila ya hassala, abu kaɗan ya fusata, ko kuma ma yana maganan da baya cikin hankalin shi, kana ji yana magana off point, baya maganan abin da baya magana akan, watakila hira za ku yi da shi, abin da kake gaya mishi daban, abin da shi kuma yake faɗa daban, saboda hankalin shi baya jikin shi. Malam Muhtar, wani irin ɗabi'u suke da shi masu shaye-shaye, wani irin abubuwa yake janyo musu?
Abin da yake janyo musu shine
Ko kuma mu ce menene illolin shaye-shaye?
Illolin shaye-shaye shine drop out of school. Ba zai dinga zuwa makaranta ba, kawai shi abin da yake zuciyar shi kawai shaye-shaye.
Masha Allah. Ya ce yana daga cikin illolin shaye-shaye ba sa zuwa makaranta, sai su bar zuwa makaranta. Yaro yana zuwa makaranta, kawai da ya fara shaye-shaye shikenan sai kaga ya daina zuwa makaranta. Saboda makaranta ba irin abubuwan da yake so ake koyar mishi ba. Asali ma a makarantar za a ce mishi kada ya yi shaye-shaye. To baya son ya ji irin waɗannan maganganun, sai kaga ya daina zuwa makaranta. Gara mishi ya je ya nemi wani abubuwa, wani abu da zai je ya yi na shaye-shayen ko kuma wani abu makamancin haka. Malama Fatima, menene illolin shaye-shaye?
Kamar poor performance.
A makaranta.
Idan ma yana zuwa makarantar. Ta ce akwai poor performance. Idan yaro yana shaye-shaye, to za ka ga yana performing poorly a makaranta, ba zai ringa hazaƙa ba, ba zai ringa karatu ba. Idan aka yi jarabawa sai ka ga ya faɗi. Idan aka ba da assignment ba zai yi ba, ba zai ringa performing a makaranta da kyau ba. Malama Ruƙayya, za ki iya gaya mana wani illan shaye-shaye?
Kamar bin banzayen abokanai.
Masha Allah.
Wanda suna shaye-shaye tukun kana bin su, su ma za su iya koyar maka shaye-shaye.
Tabbas. Ta ce bin abokai, ko da yake wannan abin da yake janyo shaye-shaye ne, ki gaya mana illan shi.
Kamar rashin zuwa makaranta ma yana iya.
Ya faɗa, ya ce rashin zuwa, ki gaya mana wani abin da ba a faɗa ba. Idan kana shaye-shaye, menene abin da zai ja maka wanda ba shi da kyau?
Kamar Night club.
Night club. To, ta ce night club. Idan kana shaye-shaye za ka ringa yin night club. Wal billah, Allah ya tsare mu. Wannan ba ɗabi'an musulmi ba ne. To Allah ya kiyaye mu. Malam Muhammad.
Bad bosses, kana bin motan da ba su da kyau, kamar motan masu shaye-shaye suna.
Motar masu shaye-shaye, to ban dai gane abin da yake nufi ba, amma wataƙila masu kallo sun gane. To a jiki fa, wannan illoli na wannan, ba kwa ganin yana da illa a jiki ma, a jikin ɗan adam ma? Wasu irin illoli suke jawowa a jikin ɗan adam, a lafiya kenan?
Damaging ƙwaƙwalwa.
Masha Allah, ya ce yana damaging ƙwaƙwalwa. Idan kana shaye-shaye yayi yawa, ya kai wani stage, zai iya damaging ƙwaƙwalwanka. Kuma mun san kaman ƙwaƙwalwa shine central, kamar shine CPU ko na jikin mutum. Yau idan ƙwaƙwalwanka baya functioning ko kuma ƙwaƙwalwanka is damaged, ai shikenan kai ma you are destroyed ko? Kai ma shikenan taka ta ƙare.
Kamar za ka samu lung diseases.
Masha Allah, yana jawo lung diseases. Saboda haka ya kamata mu kula da kyau. Idan kana shaye-shaye zai iya sa lungs ɗinka su zama ruined, yana ɓata lungs, yana damaging lungs.
Zai iya damaging wani system ɗinka na jiki.
Ba ma ƙwaƙwalwa ba, ba ma lungs ba, yana iya damaging wasu systems ɗin a jikinka. Saboda haka ka guji yin shaye-shaye saboda ka yi promoting lafiyanka ko? Malama Ruƙayya, za ki mana ƙarin bayani?
Zai iya damaging ɗin hantanka.
Zai iya damaging hantanka. Masha Allah.
Zai iya abin nan.
Yana damaging sight, yana damaging ido ko? Kamar yadda dai Malama Fatima ta gaya mana, yana damaging systems na jikinka. Saboda haka we need to be very cautious. Bai kamata a same mu, musamman matasa ko? Bai kamata a same mu a cikin wannan harka na shaye-shaye ba. To wani lokaci in kai baka yi, sai ka ga ya za ka iya gane aboki wanda yake shaye-shaye? Ya za ka gane abokinka? Don wasu suna ɓoyewa, wasu ba za ka gani a ido suna shaye-shaye ba. To ya za ka gane idan aboki yana shaye-shaye, Malama Ruƙayya?
Za ka iya ganin shi a wani inda bai kamata ya zauna ba. Kamar inda ana shaye-shaye shi zai zauna, za ka iya ganewa da shi ma yana yin shaye-shaye.
Masha Allah, idan yana zama a inda ake yi, idan ko baya yi, a hankali a hankali zai iya ɗauka ko? So idan ka ga friend ɗinka suddenly ya fara zama da waɗanda suke shaye-shaye, idan kai mishi magana bai daina ba, to abin da kai kuma ya kamata ka yi, sai ka yi unfriending ɗin shi, ka bar shi tunda ba dole ba ne ko? Malam Muhammad, ya za mu gane, what are the signs mutum yana shaye-shaye?
Halayyar shi kuma da yanda yake ma'amala da mutane.
Da mutane. Ta maganan shi, baya magana straight, za ka ga maganan shi yana breaking, maganan shi yana zama off point kamar yadda ɗazu muka faɗa. Malam Mukhtar, za ka iya mana ƙarin bayani?
Za ka ga lips ɗin shi sun yi baƙi sosai.
Masha Allah. Kana iya gane mutum in yana shaye-shaye in lips ɗin shi suka yi baƙi sosai.
Ko kuma kafafuwansa.
Ko ƙafafuwansa ko da tafin hannunsa su ma sukan iya yin baƙi. Malama Fatima.
Ka ga idon shi ya yi ja.
Shi ma yana sawa, za ka ga duk alamu ne na mutum yana shaye-shaye, ko kuma ka ga idon shi ya yi ja. To idan muna tare da friends ɗin da suke shaye-shaye, watakila muna son friends ɗinmu, All of a sudden sai mu ga sun faɗa shaye-shaye. Wani mataki ya kamata mu ɗauka?
Za ka na ba su shawara.
Ruƙayya. Masha Allah, ta ce mu ba su shawara. Mu ringa ba su shawara, mu ringa jan hankalinsu, mu ringa gaya musu cewa abin da suke yi ba shi da kyau.
In kuma ba su bi shawaran da kake ba su ba, sai ka ƙyale su kawai.
Masha Allah. Idan ka ba su shawara, ka gaya musu, wane, abin da kake yi ɗin nan fa babu kyau, zai lalata maka rayuwanka. Shaye-shaye babu kyau. Na farko Allah ya hana. Na biyu gashi zai affecting health ɗinka. Ka bari. Ka gaya mishi yau, ka gaya mishi gobe, ka gaya mishi jibi, ka yi ta gaya mishi, ka ga bai ji ba, bai da niyan bari. Shikenan sai ka bar shi, ka ƙyale shi tunda ba dole ba ne friendship ɗin ko? Malam Muhtar, yaya za ka yi idan abokinka yana shaye-shaye? Wani irin mataki ya kamata ka ɗauka?
Za ka iya haɗa, in dai ya ƙi kamar bin shawaranka, za ka iya haɗa shi da NDLEA, ƙilan za su iya ba shi shawara kuma ƙilan zai iya bari har ya zo ya fara abubuwa masu kyau.
Masha Allah, kun ji abin da Malam Mukhtar ya faɗa, wannan ma shawara ne mai kyau. Ya ce idan ka yi mishi magana, ka yi mishi magana, ka ƙi ya ƙi, za ka iya haɗa shi da hukuma wanda suke aiki musamman don wannan abun, wato NDLEA, waɗanda idan ka gaya musu za su je su yi bincike a kan shi, in ya tabbata yana sha za su ɗauke shi, za su yi aiki a kan shi saboda ka taimaki rayuwan shi. Idan ka bar shi, ko da bai shafe ka ba, shi ka rayuwan shi ya lalace, amma za ka iya taimakon rayuwan shi saboda ya dawo hanya. Malam Mukhtar ya ce idan aka yi sa'a ma har zai iya dawowa ya fara yin abubuwan da suke da kyau. Saboda haka yana da kyau idan ka ba shi shawara ya ƙi, to za ka iya kai ƙaran shi inda za a iya hukuma, a hukumance za su taimake shi. Malam Muhammad, me za ka iya ƙara mana? Kai ya za ka idan ka ga wani abokinka yana shaye-shaye?
Kamar yadda Mukhtar ya kuma gaya, ka je ka kuma haɗa shi da hukumar NDLEA ko zai iya dawowa hankalin shi.
Shi ma ya ce zai gaya wa hukuma ne. Za ka iya gaya wa iyayen shi ma, wataƙila iyayen shi ba su san yana yi ba. Kaga idan ka gaya wa iyayen shi suka sani, wataƙila zai ji maganan su kuma zai iya denawa. To mutumin da baya shaye-shaye fa, a ce kai baka shaye-shaye kuma baka so ka yi shaye-shayen nan a nesa ko a kusa, ya za ka yi preventing kanka? Ya za aka ce wai prevention is better than cure ko? Prevention is better than cure. Hausawa kuma suka ce maganin bari kar a kuma kar a soma ko? To idan bana yi kuma bana so in yi, how do I prevent myself? How do I protect myself?
Kaman ka daina bin abokanan banza, kaman kana da aboki yanzu kun shaƙu, kaman kana da aboki kun shaƙu sosai, sai kawai you discover that yana shan abu, yana shan drug, kawai zaka in ka ba shi shawara ya ƙi, ka ba shi ya ƙi, kawai ka bar shi. That's how you prevent.
First, ya ce first step in prevention shine idan kana da aboki da yake sha, ka ba shi shawara ya ƙi, to ka ƙyale hanyar shi. So kuma wani hanya za a sake bi, Fatima? Ba na sha kuma ba na so in sha, to me zan yi in yi preventing kaina ma?
Ka bar wanda yake sha kawai, ka ƙyale shi.
Ka bar, to ya gaya mana kusan abu haka, shi ma ya ce wanda yake sha ka yi unfriending ɗin shi. Wani abu kuma za ka yi banda wannan?
Kamar in za ka fita, kana faɗa ma iyayenka duk inda za ka tafi.
Yauwa, saboda iyayenka su sani ko?
Eh.
Ta ce idan za ka fita ka gaya wa iyayenka inda za ka je, saboda su san ma da wani friend kake fita, friend ɗin da yake shaye-shaye ne ko wanda baya yi, saboda idan sun san wanda yake shaye-shaye ne za su hana ka. Saboda haka wannan ma wani step ne na prevention. Malam Muhammad, kai kuma wani mataki za a ɗauka?
Ka daina bin bad bosses.
Ka daina bin bad bosses. Kar ka bi tawagar mutanen da ba su da nagarta. Na farko ko wato ko ma da ba shaye-shaye suke yi ba, ko ba shaye-shaye friends ɗinka suke yi ba, idan ka kula cewa su ba mutane nagari ba ne, to ka daina bin su. Saboda aje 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 yau sun yi wannan abin da bashi da kyau, watakila sata ne ko wani abu makamancin haka, to aje aje zai iya leading ɗinsu to shaye-shayen. Kuma kana tare da su, aka ce wai zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai ko? Aje aje watakila kai ma har ka zo ka fara. To Allah ma ya kiyaye mu.
So shaye-shaye, dalilan da yake sa mutane suke shaye-shaye abubuwa da yawa ne. Kun san su? Me yake sa mutum ma ya fara shaye-shaye from the first place?
Kamar yanzu in kana da problem, problem ɗin babba ne, kuma kamar problem ɗin kuɗi kuma haka. Kana baka da kuɗi, ka je wurin wannan ya baka bashi, ya ce a'a kawai. Ƙilan kana da wani aboki mai shaye-shaye, ya ce, "This one will solve your problem."
To, shaye-shayen will solve your problem.
Eh, kawai sai ya fara abun nan shaye-shaye. Daga nan he will be addicted to it.
Ya ce abin da ya sa mutane suke yin shaye-shaye wani lokaci damuwa, in kana da problem babba, musamman rashin kuɗi, wanda mu duka mu ina jin za mu zama feji ɗaya akan rashin kuɗi babban damuwa ne. Wasu rashin kuɗi yana jefa su je su fara shaye-shaye. Amma duk rashin kuɗinka, duk rashin kuɗinka bai kamata ka fara shaye-shaye ba, saboda you are adding salt to an open wound, ko? Idan ka je ka fara shaye-shaye, shaye-shayen zai baka kuɗi ne? Ba zai baka kuɗi ba. Kuma idan abin da ka sha ɗin ya tafi a lokacin da ya tafi, the same problem will still come back. Ko? Problem ɗin da kake so ka toshe bai toshe ba. So shaye-shaye ba problem, baya solving rashin kuɗi. So idan kana da problem na rashin kuɗi ne, it's better to find an alternative, another way that you can find yourself source of income. Ko? Ya fi maka ko ka yi sana'a ko ka je ka roƙi, gara ka je ka yi roƙo ma a kan ka je ka yi shaye-shaye. Saboda shaye-shaye ba zai taɓa hana ka, ba zai taɓa tafiyar da problem ɗinka ba. Ko? Ruƙayya, za ki iya gaya mana abin da ya sa mutane suke shaye-shaye?
Yawan ba ma yaro kuɗi. Yanzu in kana ba shi kuɗi, sai in ya zo ya ƙara tambayan ka, in ka ce mishi babu, zai iya causing ɗin shi ya fara shaye-shaye.
To, ta ce yawan bawa, to wannan iyaye ya kamata ku ji wannan da kyau. Ta ce yawan bawa yaro kuɗi shi ma zai iya jefa shi shaye-shaye. Yau ka ya tambaye ka ka bashi, gobe ya tambaye ka ka bashi, baka san me zai yi da shi ba. Zai iya zuwa watakila ma shaye-shaye yake yi da shi, ko kuma ganin availability ɗin kuɗin kawai ya sa shi ya ringa sayan abubuwan da ma ba su mishi amfani. Ko kuma musamman friends in suka ga kana da kuɗi, to wannan kai aboki ne ko irin haka, har friends ɗin da ba su da kyau su je su ja ka ka fara yin shaye-shaye. Malam Muhammad, baka sani ba?
Kamar yanzu an ɓata maka rai, ka ji haushi, shine sai wani kamar yanzu sai ya kira ka ya ce ka zo, sai ya ce me ya faru da kai, kai ka ce ɓata maka rai aka yi. Sai ya ce ga, sai ya baka magani, sai ya ce ga wannan, ɓacin ran da kake ji zai
Zai tafi in ka sha. Ta ce to wannan kaga abu biyu ne, da bad friends da kuma ɓacin rai. So saboda haka ɓacin rai akwai hanyoyi da yawa da za mu iya magance ɓacin rai ko ba tare da mun yi shaye-shaye ba. So irin waɗannan abubuwan ya kamata ma a ce mu ringa karatunsu, mu ringa karatunsu tun ma kafin su same mu ko kuma a lokacin da suka same mu. Let's say for example an ɓata maka rai ko kuma wani abu ya same ka, sai ka yi finding ways ɗin da zai kai searching, muna da akwai wayoyi da sauransu, ka yi searching yadda za ka yi managing anger ko anger management. Idan aka ɓata maka rai, to me za ka yi? Za ka gani steps ɗin da za ka bi, procedures ɗin da za ka bi ka zama free from wannan anger ɗin. I think it's far better than ka je ka yi shaye-shaye. Saboda wa'annan steps ɗin idan ka bi, in the long run za ka zo baka da ɓacin ran ko ɓacin ran zai tafi. To amma idan ka yi shaye-shaye fa, shaye-shayen da ka yi ba zai magance maka wannan anger ɗin ba, ko da watakila a wannan moment ɗin ya ɓata maka. So there are always better ways to do things. Abubuwan da duk muke yi wanda wai saboda mu gusar da damuwa ne ko wani abu makamancin haka, wanda wai sai mu ga shaye-shaye kamar shine solution. Shaye-shaye is never a solution. Ko na farko, kamar yadda muka faɗa, zai affecting health ɗinmu, zai affecting alaƙanmu da Allah, ko zai kuma taɓa, zai taɓa dignity ɗinmu, zai taɓa wannan ɗinmu, darajarmu a cikin al'umma. Saboda idan kana shaye-shaye baka cikin hankalinka, ba za a ma yi counting ɗinka a society ba. Idan abun ci gaba ya zo ba za a saka ba.
Idan abin shawara ya zo, ba wanda zai so ya shawara da kai saboda kwakwalwanka ba a seti yake ba, kwakwalwanka ba daidai yake ba. Kuma mutum da ɗan adam a koda yaushe kana so ka zama kana so ka ga ka yi impacting positively a society. How do you do that? Da shaye-shaye ba za ka yi ba. In kana yin shaye-shaye, you will end up being a ina? Ina Muhtar ya ce za a kai ka? Hukuma NDLEA ko? You end up being there. So kaga kai ma da kanka wannan liberty ɗin da baka da shi da rashin freedom ɗin da baka da shi ma kawai ya ishe ka. Ya ishe ka ƙarin anxiety da sauransu. So a gurguje zan ba ku dama kowa ya faɗi saƙon shi na ƙarshe ma 'yan shaye-shaye. Zan fara da kai, Malam Muhammad. Wani shawara za ka ba wa 'yan shaye-shaye?
Su daina shaye-shaye kuma saboda kuma zai lalata musu 'yan ciki kuma zai yi damaging brain nasu.
Ya ce ku daina shaye-shaye saboda zai iya damaging brain ɗinku kuma zai ɓata muku 'yancinku a cikin al'umma. Malam Muhtar.
Advice ɗina ga 'yan shaye-shaye, su daina shaye-shaye, su bar shaye-shaye, su bar bin abokanan banza wanda suke koya musu shaye-shaye, su koma ga Allah.
Ya ce su koma ga Allah, su daina bin abokan da suke koya musu shaye-shaye. These are two important things. Malama Ruqayya.
Su daina shaye-shaye saboda zai iya saukar musu da darajarsu a wajen mutane.
Masha Allah, ta ce ita ma ta faɗi kamar yadda Malam Muhammad ya faɗa. Ta ce shaye-shaye zai ɓata maka darajanka a wurin mutane, saboda ka yi ka zama ka yi maintaining wannan darajan, to ka daina yi.